Ina tare da shahararren matashin ɗan siyasa a Najeriya daga jihar Yobe, ɗan jam'iyyar APC, Adamu Bura Potiskum. Adamu, ganan dai halin da ƙasa take ciki kan wannan batu na muhawarar zanga-zanga. Wasu na cewa bai dace a yi ba, wasu matasan na cewa a'a, sai sun yi. To ku ya kuke ciki ne, me za ka ce ma, me ra'ayinka kan wannan zanga-zangar?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To man Nasiru, ni dai ra'ayina akan wannan batu na zanga-zanga ba komai ba ne, shine shi zanga-zanga, man Nasiru, dokar ƙasa da kundin tsarin mulki na ƙasa ta ba da damar yin zanga-zanga na lumana, ba zanga-zanga wanda zai wuce gona da iri ba. Zanga-zanga wanda za a fito a yi shi a bisa adalci, bisa doka, babu taɓa dukiyoyin mutane, babu salwantar da rayuka, babu ƙona kayan talakawa ko kayan 'yan kasuwa ko kuma kayan gwamnati. Saboda in mutum a zanga-zanga ya ƙona kayan gwamnati, still man Nasiru, kuɗinmu za a cire na ƙasar a je a gyara, su ba su da asara. Sa'an nan man Nasiru, su shugabanni ya kamata su duba su gani. Ƙasan nan, man Nasiru, talakawa ana cikin uƙuba, ana cikin uƙuba, ana cikin wani hali marar daɗi. Especially man Nasiru, kaga yunwa da kake gani, babu babban masifa kamar yunwa. Rashin aikin yi a matasa yana haifar da abubuwa da dama. Rashin tsaro, man Nasiru, duk rashin ayyuka shi yake kawo matsalar tsaro da yake faruwa a ƙasar nan. To amma man Nasiru, shi babu abin da ya gagari Allah. Abin da ya kamata mu yi shine ya kamata mu fito mu dage da addu'a, kuma mu ci gaba da istighfari. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin wannan matsaloli da muke fama da shi a wannan ƙasa. Don wallahi man Nasiru, talakan Najeriya yana ƙoƙari wajen biyayya ga shugabanni. Talakawan Najeriya suna da haƙuri 100% man Nasiru. Don a wasu guraren babu wanda babu in a wani ƙasar ne man Nasiru, irin arzikin da yake Najeriya, mutum ɗaya za ka samu yana da arzikin sama da mutum miliyan 10. A ina ya samu kuɗin? Aikin me ya samu kuɗin? Amma ba wai mu muna goyon bayan zanga-zanga ba ne. Mu ba ma goyon bayan zanga-zanga saboda ba mu san abin da zai haifar ba. Zanga-zanga sometimes, man Nasiru, bai cika haifar da alkhairi ba. Especially mu mutanen jihar Yobe, Allah ya yi mu mutane ne masu tarbiyya, masu biyayya, wanda kuma mun yarda da shugabanninmu, muna biyayya a shugabanninmu, muna biyayya a malamanmu, muna biyayya a magabatanmu. So duk abin da suka zo suka fito da shi, duk tsarin da suka ɗauko, in har mu mutanen jihar Yobe ga abu kaza, ga abu kaza, muna bi 100%. Saboda ai man Nasiru, babu inda tashin hankali ya kawo alheri, babu inda tashin hankali ya kawo arziki. Zanga-zanga ba alkhairi ba ne yinsa, saboda shi kansa fitina ma a kwance yake, kuma Allah ya la'anci duk wanda zai tada fitina. Amma fa man Nasiru, ya kamata a tsaya a duba, a yi adalci, a fitar da tsarurruka kala-kala yanda za a samu sauƙin rayuwa a ƙasar nan. Man Nasiru, babu abin da yake damun talaka yanzu a ƙasar nan kamar yunwa. Ba kuɗin da za ka kai iyalanka ko 'ya'yanka ko wani naka asibiti idan rashin lafiya ya samu mutum. So shugabanni ya kamata kawai su ji tsoron Allah, su sani cewa hakki ne a kansu, amana ne mai ƙarfi a kansu wanda Allah ya ɗaura musu na talakawansu. Idan mutum ya ƙi ya ci wannan amanar, to Allah ba zai bar shi ba, kuma yana ji yana gani, ko yana so ko baya so, man Nasiru, wallahi tallahi zai gani a ƙwaryarsa, don babu inda zalunci yake ɗorewa.
Amma mu alhamdulillahi man Nasiru, mu jihar Yobe, mai girma gwamna Mai Mala Buni yana ƙoƙari yanda ya kamata wajen tallafi, ba da tallafi na su kayan masarufi lungu da saƙo a birni da ƙauye man Nasiru. Wannan kowa shaida. Mai Mala Buni baya so ya ga talakawan Yobe suna cikin uƙuba. Mai Mala Buni mutum ne ɗan siyasa wanda ya yarda da kullum ya ga an taimaki talaka, an fidda tsarurruka daban-daban, kuma kullum ana cikin yi. Irin tallafi da mai girma gwamna ya bayar na kayan abinci a jihar Yobe, Allah ne kaɗai ya san yawansu. Amma man Nasiru, ba mu ce wai Mai Mala shi ɗan adam ne, amma ba mu ce ya cika 100% ba. Dole ne a matsayinsa na shugaba, a matsayinsa na ɗan adam, ba za a rasa ɗan kuskure ɗaya biyu ba. Babban kuskuren kuma ba komai ba ne man Nasiru, mai girma gwamna ba shi da mutane, ba shi da wakilai, ba shi da maƙarrabai. Wannan shine worst problem ɗin da yake faruwa. Yana bayarwa, wasu ya je gun talakawa, wasu ba zai je ba, wasu ai diverting to wasu mutane. Wannan shine problem ɗin da yake faruwa. Yau in ka zaga a Yobe kaf, babu ko ƙullin mai, babu ko ƙullin gishiri a SEMA. Duk wani kaya da aka sani da yake SEMA ƙarƙashin shi executive secretary na SEMA, Dr. Muhammad Goje, duk sun rabar da waɗannan kayayyakin. Kayayyaki yana shigowa ake rabarwa talakawa. Sa'an nan man Nasiru, muna da North East Development Commission. Akwai Alhaji Dr. Garba Iliya, shine Director Finance Admin a North East Development Commission. Daga lokacin da ya zama aka ba shi wannan muƙamin zuwa wannan lokacin man Nasiru, an jera ya kai wata 3 ana raba kayan abinci wanda ba dare ba rana. Kayan abincin da Dr. Garba Iliya ya kawo jihar Yobe, man Nasiru, babu wanda ya isa ya ce yau ya san iya adadinsu. Don muna ɗaya daga cikin waɗanda muka fita wajen raba waɗannan kayayyakin tare da Alhaji Dr. Ado Adamu Bamboy Malam Madalla, wanda ko ta hannun Bamboy Malam Madalla kayayyakin da ya shiga hannunsa, ina ganin aƙalla zai kai buhu ya kai 725 kgs ban Nasiru, da su barguna, su taliya, su mai, su taburmai, abubuwa dai da dama na tallafawa talaka wanda aka rarrabar ba adadi. Sai da aka yi wata 3 cars kullum a cikin raba kayan abinci ake. Man Nasiru, mu shugabanninmu muna ƙaunar su, muna kuma musu fatan alkhairi, kuma muna kira ga matasanmu da Allah da Annabi mu yi haƙuri. Wannan layi na zanga-zanga, mu da aka samu masu biyayya, masu tarbiyya a jihar Yobe, kar a same mu da wannan abun, don mu ba za mu yarda ba a matsayinmu na uwa ɗaya uba ɗaya dukiyar wani ya salwanta ko rai ko kuma kayan ko kuma kayan baitulmali, kayan gwamnati. Wannan shine babban abin da muke kira, kuma Allah da muna da tabbacin 100% za mu samu goyon bayan rashin yin wannan abu. Kuma su ma shugabanni dole za su tsaya su gyara, su ga abin da ya dace, a fidda tsarika wanda za a taimaki talaka, za a taimaki al'umma, a zauna lafiya. Dan duk ran da yunwa yayi yawa man Nasiru, a yanzu bari yanzu zan ba misali, ko Boko Haram ɗin nan da aka fara man Nasiru, ai an fara shi ne kaman wasa. Ƙaramin abu ne na zanga-zanga ya kawo, sai da aka zo over 10 years abin bai ƙare ba. So fitina ba shi da kyau. Muna fatan Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu. Man Nasiru, muna da shugaban jam'iyya na jihar Yobe, Alhaji Muhammad Gadaka Bulket, wanda ni na sani a cikin ina cikin wasu kwamiti na abin da ya yi. Within local government 17 a jihar Yobe, Muhammad Gadaka ya raba buhun masara ya kai sama da 2,000 da kuma kuɗin cefane wanda mutane za su sayi kayan cefane a iyalansu. Wannan Muhammad Gadaka ya yi wannan ƙoƙarin wanda ina cikin wanda aka yi abubuwan nan. To man Nasiru, shi yasa kullum mu muke tare da Muhammad Gadaka a matsayin shugaban jam'iyya. Dan ba rago ba ne, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai son ci gaban gwamna, mutum ne wanda baya son abin da zai taɓa gwamna. Haka shi ma Dr. Garba Iliya baya son abin da zai taɓa gwamna, baya son a ce yau ga matsala akan gwamna cewa akwai abu kaza ba daidai ba, akwai abu kaza ba daɗi ko wani abu. Kullum ƙoƙarinsu shine talakawan Yobe su ji daɗi. Kullum ƙoƙarinsu a samu nasara a mulkin Mai Buni kullum ƙoƙarinsu gwamnatin Mai Mala Buni ta zama abin alfahari, ta zama abin da ba za a manta da ita ba ko ma wani har zuwa shekarun da za a kai. Duk da yanzu muna da kusan shekara 3, bai kai 3 ba ma da ya rage a wa'adin mai girma gwamna Mai Mala Buni. Sa'an nan Man Nasiru, kaga deputy gwamnan nan yana bala'in ƙoƙari shi ma a matsayinsa na mataimakin gwamna wajen sauraron ƙananan mutane da tallafawa ƙananan mutane da kayan abinci da taimako a aljihunsa daidai gwargwado yadda ya kamata. Tunda shi ma ba mutum ne mai ƙabilanci ba, kuma yana nan a kusa-kusa, ko yaushe za ka iya ganinsa, za ka ba shi shawara kuma zai yi ƙoƙari zai ɗauka kuma zai kwatanta wannan abu. Mutane ne da suke cikin talakawa, suke tare da talaka, shi yasa kullum siyasarsu daga Allah sai talaka. Kuma alhamdulillahi Man Nasiru, sai Allah Ubangiji kuma ya ba mu sakataren gwamnati. Wannan sakataren gwamnati da muke gani, Alhaji Baba Malam Wali. Man Nasiru, tun da aka yi ba a taɓa sakataren gwamnati da ya iya aiki, ya san kan aiki, yake ƙoƙarin kyautatawa al'umma, yake taimakon gwamnatin jihar Yobe wajen aiki ba dare ba rana, wajen tare abubuwa don jawo mai girma gwamna martaba. So shi yasa kullum muke gode wa Allah da Allah Ubangiji ya ba mu shi wannan Alhaji Baba Malam Wali. Ƙoƙarinsa kullum a samu ci gaba, a samu nasara. Ko yana wallahi ko gwamna baya jihar Yobe, idan sakataren gwamnati yana jihar Yobe, gwamna baya ɗarɗar, yana ganin kamar yana jihar Yobe. So kaga shi ma mutum ne mai amana, mai son talaka. Wallahi Man Nasiru, wasu abubuwan da ta sakataren gwamnati yake tarewa, in ba dan shi ba, irin matsaloli da za a samu a gwamnati da bore da za a samu, Allah ne kaɗai ya sani. Don haka Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan dattijon sakataren gwamnati ya cika ɗan halal, ya cika mutumin kirki, ko muna mara masa baya 100%. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da mara musu baya 100%. Ya kamata kuma su ci gaba da ƙoƙari, su ci gaba da kyautatawa kamar yadda suke yi. Talaka ya samu sauƙi a jihar Yobe, a samu sauƙin wannan matsaloli da muke fama da shi. Sa'an nan Man Nasiru, yanzu ka duba kamar yanzu a shi Honorable Alhaji Isa Shatima, wato Isa Amando, executive secretary ne na scholarship, executive secretary ne na SUBEB, yana acting kuma a executive chairman na SUBEB. Man Nasiru, ƙoƙarin da Isa Amando yake yi da abin da yake tarewa gwamna, Allah ne kaɗai ya sani Man Nasiru. Wallahi tallahi ni na gani shi, ni shaida ne. Abubuwan da yake yi don jawo mai girma gwamna martaba, don sauraron mutane, don kyautata musu da tallafa musu da su kayan abinci da aljihunsa ta kowane fuska, yana ƙoƙarin tarewa mai girma gwamna a dukkan wasu matsaloli ba tare da sai wani na kusa da gwamna ya ji ba ma, balle kuma gwamna da kansa. Kullum maganarsa yana maganar ya kamata mu yi ƙoƙari mu fidda gwamna kunya a matsayinsa na mai gidanmu, a matsayinsa na yayanmu. Wannan shine kullum burin Isa Shatima, Isa Amando. So wayannan kaga duk mutane ne wanda ya kamata mu yi ƙoƙarin a mara musu baya, ko a ci gaba da shi kansa mai girma gwamna ya ci gaba da riƙe su amana 100%. Ya san ba za su ci amanarsa ba wayannan mutanen da na lissafa. Ai idan mutum ya baka yau gwamna idan yana kan gwamna ya baka muƙami kana ƙasa da shi, ya baka ne don ka tare mar wasu abu ko don ku yi ayyukan da za a samu ci gaba. Wallahi kashi 85 cikin 100 mutanen da suke ƙarƙashinsa ba mutanen kirki ba ne. Mutane ne da suke kishin aljihunsu, mutane ne da maƙwabtansu ma ba sa shiri da su, mutane ne da suke zaune maƙwabtansu su kwana da yunwa, mutane ne wanda kullum burinsu aljihunsu suka sani, ya za su tara abun duniya saboda suna da 'ya'ya, kar su mutu su bar 'ya'yansu kar su mutu su bar 'ya'yansu a cikin wani hali. To amma ya kamata su sani Allah ne yake yin abu ba mutum ba. In kai zalunci, zaluncin zaka gani, in kai alkhairi, alkhairi zaka gani. Wallahi Man Nasiru, idan da a ce Mai Mala Buni, duk da ma yanzu dai mun ga kaman ya ɗauko hanyar ƙoƙarin Duk wanda ya ba daidai ba zai taka shi, zai bol da shi. In yayi wannan to ya samu a kansa sauƙi. Idan kuma shi kansa mai girma gwamna bai tsaya mai da hankali akan maciya amana da suke gindinsa ba, wallahi tallahi sai wallahi man Nasiru sai ya shafe shi. Yanzu a kwanan nan ko empowerment da aka yi na harkar na ƙarƙashin Ministry of Agri, na su traktoci, na su taki, na mashina, na waye, kaya ne over kayan 14 biliyan, man Nasiru, da aka yi empowerment a jihar Yobe, wanda kuma ana so ya shiga grassroot, talaka ya samu, ba wai mai ƙarfi ba. Dan gwamna ce baya son a ba wa wani ɗan siyasa da yake babba ko wani a talakawa, ba PDP ba APC ba talaka ba ai ba Kirista ba Musulmi, duk wanda yake manomi ne shi ba shi da ƙarfi, duk wannan kayayyakin ya sa kwamiti a tabbatar ya shiga hannun waɗannan mutanen. So kaga wannan, man Nasiru, ba ƙaramin abun ci gaba ba ne, ba ƙaramin abun alfahari ba ne. Mu mai girma gwamna ba abin da za mu ce, za mu ci gaba da masa addu'a, ko mu ma mu ci gaba da addu'a Allah ka mana sauƙin wannan matsaloli da yake faruwa a ƙasa. Allah kuma ya taimake mu, Allah ya taimaki shugabanninmu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Duk wanda burinsa Yobe ta shiga masifa, duk wanda burinsa mai girma gwamna a ga laifinsa, muna addu'ar Allah karya shi. Wallahi man Nasiru, wani lokaci akwai wasu mutane kamar uku zuwa huɗu. In ka zauna ka yi tunani ma sai ka ɗauka kamar turo su aka yi su zauna a kusa da gwamna don su ɓata gwamna ko don su yi aiki da shi a samu matsalar gwamna ko a samu wani aibunsa. Mu a kullum muna irin wannan tunanin. Wayannan mutanen, man Nasiru, za mu fara kiran sunaye. Ai yanzu kan an fara, ai za mu fara kiran sunaye. Mun daina ɗaga ƙafa a kowaye. Kayan gwamnati kayan baitulmali ne. Kayan gwamnati ba kayan uban wani ba ne. Kayan gwamnati kowane talaka yana da inci. Ba zai yiwu a bar talakawa, gwamna yana ƙoƙarin ya ga an kyautata wa al'umma ba, talakawa a ga an kyautata musu ba, wasu tsirarru su ringa bypassing abun. Ba za mu yarda da wannan ba, man Nasiru. Duk abun da muka ga an kawo na gwamnati za mu bi sawu, za mu sa ido a kai. Wallahi duk wanda muka same shi da rubda ciki, ko yana so ko baya so, ko gwamna yana ƙaunarsa, wallahi tallahi sai mun fito mun faɗa, kuma sai mun fito mun yi abin da gwamna a taro ba zai kalle shi ba. Idan kuma ya ce zai haka, mu kuma za mu haƙura mu fita mu koma wani gefe, don ba za mu yarda a ci mutuncin talaka kuma kana matsayin shugaba ba za ka tsawatar ba. Wannan, man Nasiru, ba daidai ba ne. Ba zai yiwu a je lahira ka ce Allah zai tambayi shugaba ne, ba zai tambayi a na ba da amana a wane ba da ka ba shi ka tsawatar babu. So man Nasiru, gaskiyar magana a jihar Yobe an samu ci gaba, an samu nasarori, amma waɗannan matsaloli da yake tafiya, wannan za mu yi ƙoƙarin tackling ɗinsa insha Allahu Rabbi. Ba za mu ƙara bari ba da ikon Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.